Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Rahama Sadau, Maryam Booth da sauran 'yan fim sun shiga wa Nafisat Abdullahi kan rigimarta da Sarkin Waƙa. Wannan magana da ya tabbatin almajirai da yadda ake haifarsa ana watsi da su na neman zama wani abin cece kuce da ya ɗauki kusan sati ana tattauna shi a midiya. Tun bayan da Nafisa ta yi wani rubutu da ke cewa a daina haihuwa 'ya'ya da ba za a iya kula da su ba a shafinta na Twitter. Bayan wani lokaci kuma BBC suka wallafa labarin da kuma tsokacin da mutane suka yi kan batun nata, wanda daga nan hankalin mutane ya karkata kan wannan batu. Wasu na mata raddi, wasu na bata goyon baya. A yammacin jiya, Sarkin Waƙa Sarkin Kano ya shiga cikin maganar, inda ya bayyana cewa ba almajirai ba ne 'ya'yan da iyaye suka haifa suka kasa ba su tarbiyya ba. In kana so ka ga 'ya'yan da iyayen suka haifa suka kasa ba su tarbiyya, ka zo masana'antar fim. Wanda wannan magana ta tunzura Nafisat Abdullahi da ta fahimci kai tsaye da ita yake ya kasa kama sunanta, inda ta fito ta yi masa martani a ƙasar rubutun nasa da cewa in ya isa ya kama suna mana, ya daina kewaye-kewaye, ta san me ke damunsa. Inda cikin rubuce-rubucen da ta yi a jiya, ta bayyana neman suna ne kawai da ƙiyayya suke damunsa. Ba a jin sunansa a ko'ina sai inda za a ci mutuncin mutane. Da sauran maganganu dai na martani a gare shi. Wanda hakan ya sa shi kuma Sarkin Waƙa ya yi wani dogon bayani mai tsawo sama da mintuna 11 na martani a gare ta, wanda duk mun kawo muku a jiya. A yau wasu daga abokan sana'ar Sarkin Waƙan da Nafisan sun tashi da yi wa Nazirin martani, inda Rahama Sadau ta wallafa kalmar da Nafisan ta yi amfani da ita, wato clout chaser, da manyan baƙi, wato mai neman suna, inda aka ɗora da cece kuce a shafinta. Masu goyon bayan Sarkin Waƙa na zagin ita da Nafisa, masu goyon bayan ta kuma ita da Nafisan suna ba su ƙarfin gwiwa. Da zargin dan Nafisan ta fita daga shirinsa na Labari Na ne yasa ake binta da bita da ƙulli. A ɓangaren Maryam Booth kuwa, wani rubutu ta wallafa a ɓangaren story da ke cewa in kana so ka mutu da wurwuri, to ka cakuɗa talauci da ƙyashi, sai ka ɗan ƙara da gasa. Ka yadda da ni, ko likitoci ba za su san me ya kashe ka ba. Kana ta wallafa wata lakca ta Profesa Makari da ke kalubalanta wannan tsari na yi wa 'ya'ya barkata ba tare da ana da damar kula da su ba, kamar dai makamancin abin da Nafisan ta faɗa, inda a ƙasa ta ƙara da rubuta, dan Allah ina jiran a bawa malam amsa shi ma. Ko sai mata kawai ake iya bawa? Dan Allah ku taimaka ku fassara masa, dan na san yana buƙatar haka.
Batan basira ba, ta yaya kana rayuwa ba ka da hanyar samun 10,000 ko 20,000 a wata za ka haifi 'ya'ya 30 ko 40? Da wani mantik, wani addini ya koyar da mutum wannan? Babu shi a gaskiya. Addini ya koyar da mutum tsari, addini ya koyar da mutum ɗaukan abin da zai iya da tsara abin da zai iya, balle a rayuwa irin ta yau. Idan an yi lokacin da misali za ka yi ta haihuwan ma wani, akwai wani babba a family wanda duk yawan 'ya'ya shi zai ta ɗaukar nauyin abincinsu da rayuwansu da sauransu. Yanzu rayuwa ta canza, komai biya ake. Saboda dole a sake lissafi, dole mu duba yanayin zamantakewanmu da yanayin rayuwanmu.
Bayan wani lokaci kuma sai ta ƙara wallafa wata lakcar dai ta Kabiru Gombe da ta kwafo daga shafin producer Alhaji Sheshe da ke dai suka wannan tsari, inda ta ƙara da rubuta, kafin mu faɗa malamai sun faɗa, me hana ka ba su ansa? Ramadan Karim.
Allah ya ɗora masa. Idan ba za ka iya ba, wa ya ce maka ka je kai auren ba za ka ɗauki nauyin su ba? Idan ba za ka ɗauki nauyin su ba, wa ya ce ka zama sanadiyyar zuwan yaron duniya? Ba a yadda kai auren ba, ba a yadda ka turo yaron duniya ba, sai idan a ranka ka amince za ka ɗauki wannan nauyin sannan ka nemi taimako wajen Allah. Amma idan baka amince za ka ɗauka ba, ba a yadda da wannan ba. To yanzu ga bala'i na ƙarshe ya zo. Kuna jin shi wancan da aka na Jos, abin da na Sokoto ko? Ai kun san shi. Rabaran waye? Kuka. Ko? Yanzu an haɗa kai da wane ne da wane ne da wane ne. Abun ban haushi, wai yanzu Kiristoci ne suka yi foundation. Foundation. Yanzu suna nan sun fara rijistan yara almajirai. Da suna maganar ɗaukar nauyin almajiri miliyan 1, yanzu suna maganar za su ɗauki nauyin almajiri miliyan 10. Yanzu coci ce za ta ɗauki nauyin almajiri miliyan 10. Almajirai miliyan 10 nan da za su ɗauki nauyinsu, za su ba su wurin zama, za su ba su abinci, za su ba su tufafi, za su ɗau nauyin maganinsu, za su kawo sana'a su koya wa yaran, za su kawo malaman da za su koya wa yaran boko. Da Allah in tambaye ku, wannan shine target ɗin? Iya abin da za a koya musu kenan? Da ƙarshe me za a yi? Kiristantar da su za a yi gaba ɗaya. Yanzu gashi har Coci ta ɗana tarkon kiristantar da yaran musulmai miliyan 10. Yanzu bala'in da ake ciki kenan. Wayannan in aka je aka kiristantar da su, sai sun fi gaba da musulmi fiye da kowane arne a duniya, domin musulmi ne ya haifo su, ya yi watsi da su, ya zubar da su, sannan wani ya ɗauke su ya nuna musu tausayi, ya nuna musu jin ƙai. Irin waɗannan sun fi kowa gaba da musulmi, sannan sun ɗan san wani abu na ƙur'ani. Su ne za su zama bom ɗin da zai fashe wa Najeriya nan gaba daban da Allah babu wanda sai inda bala'i zai tsaya. Amma abin ba haushi, sai mun yi magana sai wasu su fito da sunan malanta da sunan addini. Kawai mutum ya fito da alkyabbarsa ba guga yana fiki-fiki da ido, wai dole yara su yi wani almajiranta. Akramaka Allah, nuna mana ɗanka guda ɗaya da yake bara da allo. Ina 'ya'yansu suke? Duk malamin da ya ce ku tura 'ya'yanku irin wannan system ɗin, ku ce akramaka Allah, kawo 'ya'yanka tafi tare da su. Idan bai kawo ba, kar ku yadda. Cin amana addini ne wannan, wannan zalunci ne. Ai ba mu kaɗai ke yin makaranta allo ba, akwai ƙasashen duniya da suke yin makaranta allo. Sudan akwai makarantun allo ko babu? Morocco akwai makarantun allo ko babu? Algeria akwai makarantun allo ko babu? Amma dan me ba irin wannan system ɗin suke yi ba? Ba irin wannan system ɗin suke yi ba. Duk duniya ba inda ake cewa yaro da sunan karatun allo a tarkantar da shi. Yaro ya yi karatun allo abu ne mai muhimmanci, kamar yadda karatun zaure yake da muhimmanci. Ina gaya muku, ba waɗanda suka taimaki addini a duniya kamar malaman allo da malaman zaure, babu a duniya. Imamul Bukhari lecturer ne a jami'a ko malamin zaure ne? Ba ku an samu ba. Digirinsa nawa? Muslim malamin zaure ne. Imamu Malik malamin zaure ne. Abu Hanifa malamin zaure ne. Imamu na Shafi malamin zaure ne. Ahmad bin Hanbal malamin zaure ne. Ibn Usaimin malamin zaure ne. Bin Baz malamin zaure ne. Albani malamin zaure ne. Jamilu Zainu malamin, duk manyan malaman musulunci nan, mai Qawaidi, mai Ahlari, mai Ashmawi, mai Izziya, mai Risala, mai Askari, Imamun Nawawi, duk malaman zaure ne waɗannan. Akwai waɗanda suka yi musulunci hidima kamar su? Manyan malaman da suka yi Qur'ani hidima a duniya, idan ka bi su, malaman allo ne. Amma irin wannan karatun allon suka yi? Irin wannan a sangartar da yaro, ba abinci, ba magani, ba lura da shi, ba tufafi, ba sutura, ba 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 ba, irin wannan karatun allon suka yi? Don me duk duniya ba inda ake wannan sai Najeriya? Why? Saboda me? To yanzu dai ga anan za a kwashi 'ya'yan musulmai a mai da su.
Shi ko Alhaji Sheshan da ya wallafa waɗannan lakcoci a ƙasa ya rubuta cewa ga asalin maganar Nafisa da Abdullahi daga bakin Sheikh Dr. Ibrahim Makari. Girman kai da tumasanci yana sa kana yin magana da baka da hujja a musulunci a kanta. Jin haushi da kiyaye wasu a zuciyarka yana sa ka tona wa gidanku asiri da nufin cin zarafin wasu. Ka kiyaye harshenka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk ɗan da aka bashi tarbiyya a gidansu, to tabbas mahaifinsa bai tura shi almajiranci irin wanda ake tura yaron yanzu na Allah ba kuma samu ba. Tabbas karatun tsangaya abu ne mai kyau in har mahaifinka zai iya ɗaukan ɗawainiyarka lokacin da ya tura ka wajen malamin ka yin karatu. Amma babu inda addinin mu ya ce ka haifi yara ka sake su babu ci babu sha, ka tura su wajen malami don koyar da su karatun addini da bara. Shi addinin musulunci ya hana bara, kuma mu addinin musulunci shine abin koyi, mu kuma shine abin alfaharin mu. Amma dai kai ba mu san a wani addinin ka samu halaccin almajiranci irin na bara ba. Wallahu ta'ala a'lam. A nasa ɓangaren marubuci Ibrahim Birniwa shi ma dai wata lakca ya wallafa na wani malamin kan dai wannan batun gami da rubuta. Saura kuma a zagi malam.
Sai dai ba za a gane effect din ba sai gaba. To malam, kayi makaranta kyauta, ni ma ba sai in ɗebo 'ya'ya nan zuba ba. Shi kuna ganewa? Cutan mutane ne. Magana ce guda ɗaya ba ta buƙatar ta biyu. Allah ya gama ta cikin Ƙur'ani, ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Kafin ka yi aure, Allah ya ce maka uba da aka yi wa haihuwa shi zai ɗauki nauyin uwar, ya ba ta ciyarwa mai kyau, shayarwa mai kyau, kula mai kyau, shi zai ɗauki nauyin ɗan da aka haifa. Ashe in ba zan ɗauki nauyin ɗa ba, kada in haife shi. Shi kuna fahimta? Tunda Allah ya gaya mun, sai ka ce a zo a gina mana almajiri school, duk wanda ya haifi 'ya'ya ya zo zuba su a gurin. E, ko ba shi da kace so ka ce a yi ba? Gwamnati ta ɗauki nauyi, duk abin da za a fara shi ba zai ɗore ba, kar a fara, a koma kan tsarin Ubangiji, kowa ya ɗau nauyin ɗansa. Duk wanda ya kawo ɗansa almajiri, ya kawo shi bara.
Ya bar su ba abincin rana, ba na safe, ba na rana.
Ba wani kyakkyawan tanadi da ya musu, ya ce kowa ya ji da kansa. Me yasa ka auro su ka kawo su? Ko mutum ya haifi 'ya'ya ya ji ba zai iya riƙe su ba, saboda haka ya kwashe su ya watsa su titi, ya ce su je can su yi bara, ai su samu albarkar bara. Ina za a samu albarka a cikin bara? Bara ɗin nan musulunci ya yaƙe ta, larura ce take sawa a yi bara, amma ba haka nan ana zaune lafiya ba. Ana zaune lafiya bara masifa ce, bala'i ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tazalu almas'alatu bi ahadikum hatta ya'ti yawm alqiyamati wa laysa fi wajhihi muz'atu lahm. Dayan ku ba zai daina bara ba sai ranar gobe kiyama ya zo fuskarsa ba tsokan nama. Duk mutuncinsa da ya zubar a nan, tsokan nama fuskarsa yake zubarwa. San mutunci a fuska yake. To wannan mutuncin ne yake zubarwa, zai zo a ranar gobe kiyama fuskarsa ƙwarangwal kamar dodo. To kaga wannan wa'idi ne, narko ne da yake nuna cewa abin nan ashe ba mai kyau ba ne. To kuma ya za a yi a ƙaƙaba wannan abin, a haɗa shi da addini, a nuna cewa kuma addini ne ya ce a yi haka. In kai ma a ce ai Allah cewa amma sa'ila fala tanhar, amma ba za a ce maka kuma la yas'aluna nasa ilhafa ba. To ai sai ka haɗa biyun, amma sai ka ce wa amma sa'ila, Allah ya ce wa amma sa'ila fala tanhar.
Ji'ina bi bida'atin muzjatin ma suna kafa hujjar shi.
To kaga ana ta kama kame, a kamo wannan, a kamo wannan, a ce naqatu salihu, abin nan naqatu salihu ne, wai almajirai da suke bara naqatu salihu ne. Saboda haka wala tamassuha bisu, hadhihi naqatullahi lakum aya fala tamassuha bisu fa ya'khudhukum azabun alim. Naqar Allah da take mu'jiza, almajiri ai ba mu'jiza ba ne, ko mu'jiza ne? Naqatu salihu mu'jiza ce wanda laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Allah ya ware mata rana, aka ce ku bari ta zo a rana ita ta sha ruwa, ko kuma gobe ku zo ku sha. Allah ne ya wannan. Sai kuma ka ɗauka ka ce wannan yana nuna cewa a bar yara ba tarbiya ba kula. A zo a karanta Ƙur'ani, amma kada a sa, wato kada a ƙasƙanta shi mai karatun Ƙur'ani, a kula da shi, a ba shi ci da sha yadda ake ba kowa, yadda ɗan kowa yake fitowa fes fes ya tafi boko, shi ma a yi sa shi fes fes, a yi masa wanka, ya tafi makaranta ya karatun Ƙur'ani. Wannan shine darajar Ƙur'anin. Amma a ƙyale shi mai karatun Ƙur'ani cikin datti, cikin kwata, yana yawo cikin ƙura, yana cewa a san masa, a san masa, ana kyararsa, ana korarsa, kuma a ce an girmama Alƙur'ani. Ana ba a girmama Alƙur'ani ba. Saboda haka dole ne mu gyara. Ba za mu jira cewa sai wai gwamnati ta ba wata gwamnatin za ta gyara, mu za mu gyara. Wacce gwamnati ce ta san martaba Alƙur'ani ba mu ba? Mu muka san martaba Alƙur'ani, saboda haka mu za mu gyara. Allah ya baka ‘'ya'ya, kana so su yi karatun Ƙur'ani, yanzu hanyoyin karanta Ƙur'ani da haddace sun yawaita. Tafizin Alƙur'ani, sai ga a ƙofar gidanka an buɗe tafizi, kuma ga yara sun haddace. Duk duniya ana da tafizin Ƙur'ani, amma sai mu muke da bara. Daga mu sai 'yan Mauritania, su suka zo suka koya mana. To wataƙila ma su abin yayi sauƙi, amma mu abin kullun ƙara haɓaka shi ake. Hatta shigowar gwamnati ta ce za ta yi makarantun abin nan, ƙara ɗaurewa abin gindi ne, wato saboda ku ƙara tuttulo 'ya'yanku daga baya ta zame hannunta kuma, shine kawai abin da ake nufi. Saboda haka sai a yi hattara, mu ya kamata mu kula da wannan, mu ciyar da 'ya'yanmu, mu taimaka wa su masu karantar da su Alƙur'ani yadda za su tsaya su karantar da su. Saboda haka a musulunci ya kula da haƙƙin kowa, ba wanda aka shiga haƙƙinsa. Har dabba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ciyar da ita. Hatta dabba kada a riƙe ta ba a ciyar da ita ba, a ciyar da ita. To bare kuma ƴaƴan da ka haifa. To shine Ubangiji yake cewa wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus inna rabbakum la ra'ufur rahim.